Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Nasiru, ina gajiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Sunana Honorable Sabi'u Maji Kira Shinkafi, Chairman SA Forum na mai girma gwamna mai barin gado na jihar Zamfara.
Sabi'u, ka kira kana so ka yi magana kan an rushe mukaman ku. Dama wannan lokaci da gwamnati take kammala aiki, ai dama dole ne za ta aikata haka.
Eh, gwamnati za ta aikata haka, amma bai dace a ce mai girma gwamna zai barin gado ba a irin mu da na riƙa mai aiki muka wa jihar Zamfara hidima, yaban mu cikin halin kunci na rayuwa na wata tsawon wata 3 bai biya mu albashin mu ba, sannan da yau a ce da safe kawai ina tashi in ga ya dissolving ɗin mu.
A to ai kusan shekara nawa kuka yi kuna aiki ana biyan ku wannan kuɗin?
Mun yi shekara 2 tare da shi muna aiki tare da shi.
Amma sai wannan wata 3 na ƙarshen nan ne ba ku samu kuɗin ku na wata ba?
Watan mu 3 ba mu samu kuɗin mu na wata wata ba tun lokacin, tun kamin a yi zaɓe ne ma ba mu samu kuɗi ba har kawo zaɓe ne da aka yi. Kawai yau ina hitowa daga toilet, wallahi kawai ina diba wayata sai na ga ya dissolving ɗin mu, wallahi sai da na da ƙasa.
To Sabiu, zo kake a ƙyale ko har sai gwamnatin PDP ta zo ta ci gaba da aiki da ku, ko ya kake so a yi?
Ai bai dace a ce an wuce ke waɗanga lokuta ba, tun da ya san babu makawa wata gwamnati za ta shigo. Ya dace haƙoƙanmu da mun ka bauta ma jihar Zamfara ya biya mu haƙoƙanmu, domin ya taimake mu, ya taimaki jam'iyya ta, kuma ya taimaki al'umma, tunda mu al'umma ne na jihar Zamfara.
A shi sabon gwamna da zai karɓi mulki na jihar Zamfara, Dauda Lawal Dare, ai in ya ji wannan hirar kuna so ku ya ci gaba da aiki da ku kenan a matsayin ku na 'yan APC.
A to ya za a yi? Ni ba yanda za a yi aiki da gwamna na PDP, don ni dan APC ne, ban taba canza ma sheka ba tun da nake siyasa ni. To ta ya za a yi aiki tare da Dauda Lawal Dare? APC na kai, kuma ina nan cikin APC, kuma zan bauta ma APC.
To amma kai Sabiu, wannan ɗan tsakanin akwai wata dabara a ina za a samu kuɗin da za a biya kuɗi?
A kuɗin gaba su taka kara sun hakarya ba. In ka ga allegation ɗin da aka wa gwamna na 70 billion, duka ga kwata-kwata ina ganin bai wuce ya hidda miliyan 500 da miliyan 19 ya yi mana albashi, ya taimake mu, ya taimake iyalin mu, ya taimake kuma jam'iyyar APC.
Sabiu, wannan allegation kace zargi, shi ma kuma ya fito ya mai da martani, mun gani zuwa kafafen labaru a kan abin da ya faru.
To abin da ya sa zan yarda da laihin na iya tabbata, in yanzu ka diba ka buga kuɗaɗen mu da muka bi na wata uku uku, ba mu ba, akwai wasu ma'aikatan na waɗanda ba biya kuɗin su ba. In ka buga za a ga kuɗin suna iya ba da haka nan. To ina kuɗin sun kai? Kuma akwai kuɗin wata wata da fitar da man ka bashi.
Ya nuna, Sabiu, kamar ba ku gode wa irin taimakon ku da ya ba ku waɗannan mukamai ba, tunda ai ba ku kaɗai ba ne al'ummar jihar Zamfara ai.
To ai ana dibin mutane ne waɗanda na cancanta kuma masu iya yi, shi yasa ya mana, mu na taimake shi, ai ba shi ya taimake mu ba.
Yanzu kai Sabiu, me ka yi, wani aiki za ka ce ka yi ka taimaka da ka cancanci a yi ta biyan ka albashi duk wata?
To yanzu El Hikaya, in ka diba ko tsaye da mun kai da an kai zaɓe jihar Zamfara lahiya, an ka kare lahiya, ai mun taimake shi a matsayin ne jagoran jiha.
Me kuke so a ya nuna kamar fa ba ku kare lafiya ba kenan tare, za a yi rabuwar dutse hannu riga tsakanin ku da shi Bello Matawallen Maradun.
Gaskiya El Hikaya, ina tabbatar maka in dai ya mika milki 29 ga watan Mayu bai biya mu kuɗin mu na wata 3 ba, gaskiya ba mu yi rabuwa ta jin daɗi da shi ba.
To amma daga nan ai kenan sai an sake gamuwa a wata siyasar, don ba na jin sabuwar gwamnati za ta kuma riƙe wannan a matsayin wani bashi da kuma za a ci gaba da bi cewa a biya aiko.
Amma dai ka sani cewa akwai siyasa ko bayan mulki. Yanzu kana tunanin a matsayina na ɗan jam'iyyar APC akwai iri na sama ga mutum 4,000 da wani abu waɗanda ba a biya ba, waɗanda na wa jam'iyyar gani hidima ta APC ya ban mu cikin wanga hali, kana tunanin zai iya dawowa ya sake da wani mulki jihar Zamfara mu mara mai baya?
To ai yanzu kai Sabiu, ni ma abin da ma nake so ma na tambaye ka, me yasa da ka ji cewa rushe ku ka faɗi da kana tunanin haka za ku zauna dindindin ku ta mulki ne?
A muna tunanin dai daren sahe a tanin za mu ji albashin mu wajen handing over kuma ya yi dissolving ɗin mu. Don shi ne shi nisa an saba a handing over, idan gwamna ya zo zai wani gwamna zai gadi wata gwamnati, to lokacin da zai handing over Zai rushe cabinet ne bayan ya sallame su. In kan lura, tsohuwar gwamnati da ya gada ta tsohon gwamna, ai ta ba da mulki, sannan da ta ba da mulkin ga ta biya muƙarraban gwamnati waɗanda na yi mata hidima, ba ta tafi da bashin kowa ba. To don mi bai kwaikwayo da kuma wancan gwamnati, ita ma ta APC ce, don mi bai kwaikwayo da cewa ya gadi wannan gwamnati ya yi koyi da ita wajen biyan mu haƙoƙanmu don kada mu tagayyara da mu da iyalinmu?
Yanzu kai in ba baka wannan kuɗin ba za ka tagayyara?
A zan tagayyara, na ma tagayyara ne.